Wato jama'a, wannan duniya wanda ya ceci rayuwar ka ba mamaki gobe shine wanda zai nema rayuwar. Shine abin da yunƙurin ya faru a cikin ƙasar ta Burkina Faso ta hanyar yunƙurin juyin mulki. Wannan mutumin di Kwamanda Umaru Yebre kasance na ɗaya daga cikin na hannun daman shugaban ƙasar ta Burkina Faso Ibrahim Traore. Tunan bayan an yunƙurin yin juyin mulki a cikin ƙasar ta Burkina Faso kamar da yadda aka saba. Lokacin Kwamanda Umaru Yebre shine wanda ya ceci mulki da kuma rayuwar shugaban ƙasar ta Burkina Faso Ibrahim Traore. Lokacin karo na 20 kenan ana yunƙurin yawa shugaban ƙasar ta Burkina Faso Ibrahim Traore juyin mulki. Lokacin da ƙasar ta Burkina Faso ta matuƙar girmama Kwamanda Umaru Yebre sakamakon wannan ƙoƙarin da ya yi. A wannan sabon shekara ta 2026, kwatsam sai ga Kwamanda Umaru Yebre na yunƙurin yin juyin mulki. Inda a watannin baya ya taimaki shugaban ƙasar ta Burkina Faso Ibrahim Traore ta hanyar kuɓutar da juyin mulkin da aka yi yunƙurin yi masa a lokaci. Da sojin ƙasar ta Burkina Faso sun kama Kwamanda Umaru Yebre sakamakon wannan yunkurin juyin mulki da ya yi. Shine juyin mulki karo na farko da aka yi yunƙurin yi a sabon shekarar nan ta 2026. Shin me ra'ayin game da wannan yunkurin juyin mulki da Kwamanda Umaru Yebre ya yunƙurin yi bayan da a watannin da gabata shine wanda ya daƙile yunkurin juyin mulki a cikin ƙasar ta Burkina Faso? Mu jira an a comment section. Allah kamar jagora.